Danginsa, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da TJ ya ga text ɗin sai ya tura wa da Zainab, ita kuma Zainab ɗin ta tura da TJ reply ɗin, ba za ta dawo ba, sai dai ya tako ya zo inda nake da kafarsa. Ta tura wa TJ, TJ yana ganin saƙon ya tura wa Aliyu, Aliyu yana ganin reply ɗin ya san daga Zainab ne, sai ya rubuta sabon sako ya tura wa TJ ɗin. Saboda ke baki san darajar miji ba shine nace ki dawo, zaki ce sai dai in tako ko? Ya tura wa TJ, shi kuma TJ ya tura wa Zainab ɗin. Ko da Zainab ta ga text ɗin nan sai ta rubuta, ka manta lokacin da ka kore ni ina kuka ka raba ni da ƴaƴana? Yanzu in kana son gani na sai dai ka tako da kafar ka. Ta tura wa TJ, shi kuma TJ ya tura wa Aliyu. Ko da Aliyu ya ga reply sai ya kuma tura wa TJ wani sako, inda shi ma TJ din tura wa Zainab, ita ma ta turo masa da reply, ya isar da shi ga Aliyu. Haka suka dinga yi, shi dai TJ ya zama shine middleman. In kana son matarka ta biyo ka, to ka neme ta a namban ta, na gaji. Sannan ya tura Zainab da in kina son mijin ke biyo ki, ki kira shi a namban sa, na gaji. Ina gamawa ya kashe wayarsa gaba ɗaya, dan yau sun caza masa kai. Aliyu ran shi ne ya ƙara ɓaci, ya ji haushin yadda Zainab ta yi masa da shi. Da ba haka take ba, amma yanzu ta canza sosai. Yana mamakin ko a ina ta samu wannan ƙwarin gwiwar yi masa musu da shi. TJ ya ci gaba da turawa da Aliyu da hoton 'ya'yansa, sai dai in bai je inda Zainab din yake ba, hakan ba ƙaramin farantawa Aliyu rai yake yi ba. Ta wani ɓangaren kuma yana jin haushin Zainab da ta ki dawowa, ta ce sai dai ya zo da kansa. Ranar da TJ ya turawa da Aliyu pics din, sai ya ga Aliyu bai buɗe last pics din da ba, sai ya yi mamaki. Don haka sai ya ɗauki waya ya kira ɗan uwan nasa, amma wayarsa a kashe take. Ya haƙura. Haka ya dinga trying kullum sai a ce switch off. Ya yi mamakin hakan, Aliyu baya taɓa kashe wayarsa. Don haka sai ya shirya ya kama hanyar Abuja ko ya duba lafiyar dan uwansa. Ko da ya je ya yi mamakin da aka ce masa Aliyu yana kwance a asibiti kusan sati kenan. Asibitin ya wuce tare da ganin dan uwan nasa. Me yasa dan uwansa ba shi da lafiya amma ya ki faɗa masa? Ko kuma laifin Zainab din ne ya shafe shi? Yana shiga ɗakin da Aliyun yake kwance a zaune, ya samu dan uwan nashi a zaune yana shan fruit. Ko da TJ din ya shiga da sallamarsa, Aliyun amsa shi kawai yayi tare da kau da kansa, don TJ din ba ƙaramin bashi haushi yake ba, ya ki dawo masa da matarsa. Kusa da dan uwan nasa ya samu wuri ya zauna. Dan uwa, ashe baka ji daɗi ba? Bai kula TJ din ba, ya ci gaba da cin fruit din nasa. Ya rame sosai, daga gani yana jin jiki. Dan uwa, me na yi maka haka da zafi da kake jin haushi na har baka da lafiya amma ka kasa faɗa min? Ya kuma tambayar sa. Ba kake so in ce maka tunda ka ki ka dawo min da iyali na, gashi har ciwo ya kama ni saboda rashin su. Dan uwa ya ce ba za ta dawo ba, ya zan yi da ita? Ba sai ka kore ta daga gidanka ba? In ta gabata da inda za ta, ai dole ta dawo gidanka ko? Dan uwa, ai Zainab ba ta gidana. Haba, da tana gidana da tuni na kaɗo maka ita. Jiyowa Aliyu yana kallon TJ, ban gane ba ta gidanka ba, tana ina kake nufi? Sai da TJ ya dan ƙara gyara zamansa sannan ya ce tana Jakara gidan iya. Hankalin Aliyu ne ya kuma tashi, me Zainab take nufi da za ta tafi gidan mutanen da baya ƙauna ko jin sunansu, ta zauna ita da 'ya'yansu? Jawo sa juyowa yi wajen TJ ya ce tun yaushe take gidan? Ko kana nufin dama tun can tana can gidan shine baka faɗa min ba, ka bar min ƴaƴana gidan da na fi tsana a rayuwata? Shi dai TJ shiru yayi kawai, dan daman ya san idan Aliyu ya san cewar Zainab tana Jakar, ya san sai an yi dan ƙaramin yaƙi da shi. Saukowa daga kan gadon yana neman hanyar fita, TJ ne yayi magana. Dan uwa, ina zaka je ne? Zan je in dawo da iyalina ne, dan ba zan bar su su zauna a wannan gidan ba, ya faɗa yana buɗe ƙofar ɗakin tare da bugo ta da ƙarfi. TJ ya bi shi a baya yana kiran dan uwa, dan uwa, amma Aliyu ko jiyowa bai yi ba, babu yadda ya iya, haka ya bi bayansa. Shi ma gwanda ya bi shi, dan daga dukkan alamar Aliyu ran shi ya ɓaci sosai da jin Zainab ɗin tana Jakara. Duk irin kiran da TJ yake yi wa Aliyu bai kula shi, ta hanyar shi kawai yake yi yana hanyar fita daga asibitin. Wata nasu ce ta zo da zumar dakatar da Aliyu, amma irin kallon da ya yi mata ya sa ta kaucewa. Malam, dakta bai sallame ka ba, ta faɗa da ƙarfi. Ko kula ta bai ba, sai ni ne na ƙarasa kusa da ita na ce mata. Ki ce ma dakta ɗin patient ɗinsa ya sallami kansa, ya tura bill ɗin ofis ɗin Aliyu, za a yi setting. Gyaɗa kanta kawai take yi don tana mamakin wannan patient ɗin, wai ya sallama kansa, shi da dakta ɗin ya ce case ɗinsa is serious, it can even call for theater, amma shi ne ya fice. Aliyu kasa jiran su je airport ma ya ce wa TJ kawai su tafi a mota. Sai da suka biya ta gidan shi Aliyun, inda TJ ɗin ya ɗan haɗa masa kaya, wanda Aliyun ya ta mita shi ba zama zai je yayi a Kano ba, yana zuwa ya tattaro kan iyalinsa Abuja za su dawo. Suka kama hanyar Kano, wanda Aliyun yake bayan motarsa, inda TJ yake driving tare da rufe duk gilashin motar da sakin AC a daidai yadda mutum zai saki. Babu abin da yake tashi face sautin kira'a na Sheikh Mahir Al-Muqi. Ali yana son kira'ar bawan Allah nan. Don haka sai ya ji natsuwa tana saukar masa a hankali, duk wani bakin ciki da yake ciki je yana yayewa.
A hankali, tuni wani bacci mai nauyi ya awon gaba da shi. Har suka iso garin Kano ƙarfe 11 da kwata na dare, Aliyu yana bacci, ba magariba balle isha. TJ directly gidansa ya nufa da shi, don duk son dawo da iyalinsa bai sai ya shiga gidan mutane da wannan daren ba. Ko da ya tsayar da motar, yayi mamakin da ganin Aliyu har yanzu barcinsa yake yi hankalinsa kwance. Daga ganin baya samun bacci, tausayin dan uwan nasa ya kama shi sosai. Dan tattafa shi yayi, sannan Aliyu ya farka ganin shi a gidan TJ ya fara faɗa. Ce baka ne ka kawo ni gidanka, ka kai ni can inda Zainab din take, a yau zan kwaso su kuma mu koma Abuja a yau din. To duk dai abin ka haƙura ka duba lokaci, ko in ka ga ya dace ka je gidan a wannan lokacin, ga makullin motar nan, ni dai ba zan kai ka ba. TJ ya faɗa masa tare da miƙa masa keys ɗin, amma Aliyu bai karɓa ba, sai ma duba agogonsa da yayi. Ya mamakin ganin yadda lokaci ya wuce haka. Ko da yake da Usman suka baro Abuja, fitowa ya daga motar tare da bin bayan TJ din, inda shi kuma TJ din ya yi masa jagora zuwa inda zai kwana. Wanka kawai ya shiga ya ji daɗin jikinsa sosai, kasancewar ya daɗe rabansa da ya yi wani baccin kirki. Ko da idar da sallah akan sallayar, wani baccin ya kuma kwashe shi, inda TJ ya kawo masa shayi don ya san a tsarin Aliyu baya cin abinci bayan 10. Ko da ya kawo masa, sai ya tarar da ɗan uwan nasa ya yi bacci, don haka sai ya ɗan ƙaro masa sanyin esin tare da lulluɓe shi ya ja masa ƙofa. Kashe gari da safe, tun da ya yi sallar asuba ya koma ba shi ya tashi ba sai ƙarfe 11:25 na safe. Gaskiya ya yi bacci, rabon shi da wannan baccin har ya manta, duk sai ya ji wani nauyi da yake ji a jikinsa ya ragu. Wanka inda yana fitowa ya tarar da Cije ya shigo da breakfast, bai iya cin komai ba sai dan tea da slice bread guda ɗaya. Sannan suka kama hanyar Jakara da niyyar yana zuwa zai kwaso su su koma Abuja. A daidai inda ake fakin a nan TJ ya faka dan mota ba ta shiga lungun su iyan, da kafa suka ci gaba da tafiyar tasu. Aliyu yayi mamakin har yanzu unguwar tana nan yadda ya santa shekara 20. Tun lokacin da 'ya'yan Hajiya suka yi masa wulakancin nan, sai kuma in ya zo ganin Hajiyarsa a ɓoye. Yana ratsa cikin unguwar, amma duk wasu memories na ƙuruciyarsa yana dawo masa kamar a lokacin abin ya faru. Sai ya ji ya kuma tsanar unguwar da mutanen cikinta, don babu wani memory na ƙuruciyarsa da yake tunawa ya ji daɗi, duk na ɓacin rai ne da yake zuciyarsa kawai yake yi, amma can ƙasar ran shi gaba ɗaya sa kunci yake. Suna karyo kwanar gidan iyar, duk a tunanin shi zai gan shi a rawarwabe, amma ga mamakinsa sai ya ga gidan ya fi kowane gida haskewa. TJ kamar ya san tunanin da Aliyu yake yi, sai ya ce masa, kaga yaran da Zainab ta yi musu? Harara kawai Aliyu ya bi shi da shi, wato da kuɗin shi ta zo tana yi musu burga. Ko to ba ma dai menene, daga yau ya ƙare. Ya faɗa a daidai lokacin da suke zuwa ƙofar gidan. Iya ce a tsaye a sauran gidan wanda yanzu ya sha fenti, suna ciniki da mai man kuli, Haidar a goye a bayanta. Tunda aka kawo su, kullum in dai zai yi bacci sai iya ta goya shi, haka ta saba masa, don haka ko bacci ya ji sai kawai ya ɗauko zanin ya taho wajen iya. Ita kuma ba ta gajiya, sai ta saba abinta a baya ta yi ta hidimarta. Ali ya yi mamakin ganin Haidar a bayan iyar, ba haka yi tunanin zai samu iyalin nasa ba. TJ ne ya fara sallama, iya ta juyo za ta ansa, amma sai ta ci karo da fuskar Aliyu. Mamaki ne cike tab a fuskarta, amma sai ta take kasancewarta ta kasa karantar halin da yake ciki. Ahmadu, ku ne tafa da ranar nan? Iya ta tambaya. Mu ne iya, mun biyo matar mu ne, TJ ya faɗa da niyyar ya ƙona wa Aliyu ne. Aiko ya ci karo da wata muguwar harara. Ai kun kyauta, in ji iya. Aliyu ne ya karasa bayan iya dan ya karɓi ɗansa, amma abin mamaki sai Haidar ɗin ya noke kafaɗarsa tare da ƙara shigewa cikin iyar. Cije ne ce, ai wannan ni in iya ta ɗauke shi babu wanda ya isa ya raba su sai dan ganin kansa. Dan ya hannunsa Aliyu tare da ɗan basarwa. Amma da ka raka shi muna wurin abun ko kuma tsaye a nan ga zafin rana. To iya, ai da wayan fara gaisa da ke ko ina wuni, inji TJ. Lafiya lau, kun zo lafiya? TJ ya ansa. Allah Allah yake Aliyun ya gaida iya, amma sai ya ji shiru. Can kuma sai ya ji Aliyun ya ce, ina wuni, ya muka same ku? Kamar baya so haka ya gaisuwar. Iyar ta amsa da fara'ar ta tare da tambayar shi hanya, ya ansa ba yabo ba fallasa, sannan TJ ya yi masa jagora cikin gidan. Ta tsakar gidan yake, shi ma ya sha gyara da siminti wanda aka yi shi masa gyara bayan an gama min. Kowace mace tana ɗakin ta, kasancewar zafin da ake tafkawa, ga babu wuta sai solar da aka kunna, inda kowace ta gudu ɗaki ko tana kallo da iyalinta tana shan fanka, ko kuma dai suna shan fankar kaɗai. Ko da su Aliyu suka shigo gidan, a share yake tas, ba kowa, don haka directly ɓangaren Zainab ɗin suka wuce, wanda Aliyu ya mamakin ganin ita ma wai ɓangaren ta daban. Zainab tana zaune a falo, ta gama girki kenan, ta ce tana jiran kiran sallah ta yi ta dan kwanta. Gaskiya yau ana kwala rana sosai. Kwankwasa ƙofar ɗakin na ji, wanda hakan ya dawo da ni daga tunanin zafin da ake dokawa. Waye? Yayata, ni ne. Lallai TJ, yau an kawo mana ziyara ne, gaskiya baka gajiya, Allah ya saka da alkhairi. Da dan uwan nan naka zai ga yadda kake kula da iyalinsa da ya wulaƙanta da.
Makwat na hiɗiye ragowar maganar da zan yi ganin Aliyu a bayan TJ lokacin da na buɗe ƙofar, duk sai na ji kunya. Matsa musu ne suka shigo. TJ dariya ce take son subuce masa, ina kallon shi yana toshe baki tare da kallon Aliyu, wanda shi kuma ya haɗa rai daga gani bai ji daɗin maganganun ba. Suka shigo, kowa ya nemi wuri ya zauna. TJ, ina wuni? Ya Salmar? Ta daɗe bata leƙo ni ba, na faɗa da ɗan borin kunyata. Tana can, tana ta ce na gaishe ki. Ina wuni, na juya na gaida gogon wanda gaba ɗaya hankalinsa yake kan Muhammad wanda yake dabo yanzu. Tashi ya je ya ɗauko ɗan nasa tare da rungume shi, daga gani yayi missing ɗin shi, sai ya bani tausayi, shinshina shi kawai yake yi da sumbatarsa, duk sai na tsarguna raba wannan soyayya. Tashi ne tare da shiga kicin na haɗo masa abinci. Ko da na kawo, sai da TJ ya yi wa Aliyu magana sannan ya sauko ya fara ci. Dan gaba ɗaya hankalinsa yana kan Muhammad. Saukowa ya zauna tare da tankwashe kafar sai ya fara cin abinci. Tuwon shinkafa ne da miyar kuka wadda ta sha wake, sai tantakwashi ga koman shanu. Wannan ne yasa Aliyu babu abin da yake yi da ya wuce loma. Sai da suka ci suka koshi sannan na kwashe kayan. Aliyu ya so bayan sun gama cin abincin TJ ya tafi, amma TJ sai ya gyara zama ya fara hira da Zainab. Mutum bai lura ba har ya lura da kallon da Aliyun yake masa kan ya fita, don har nuni yake masa da kai inda yake nuna masa hanyar ƙofa, amma sai TJ yi kamar bai san me Aliyun yake nufi ba. Ai har yanzu ban gama wana ka ba, TJ ya faɗa a ransa. San ban san wainar da suke toyawa ba, don hankali na gaba ɗaya yana kan TV. Nakan dai ji dariyar TJ akai akai, ashe kunna mutumin yake yi. Kiran sallar azahar ce ta katse mana hirar tamu. Sai ka tashi mu tafi masallaci, in ji Aliyu. Miƙewa suka yi. Ya ta bari mu je mu yi sallah sai mu dawo. Dan yau a gidan nan za mu ci na dare, TJ ya faɗa a zolaye. Ban gane zolayar Aliyu yake yi ba, amma na ga dai bayan ya gama maganar tasa ya sa dariya. Ban kawo komai ba, suka wuce. Ko da suka fice, sai da Aliyu ya kai wa TJ harbi da kafarsa. Haba dan uwa, me kuma na yi? Dan ubanka ba ka ganin lokacin da nake maka sigina ka tashi ka fita? Ka zo ka tsara mutane da surutun ka na banza, har da cewa wai a nan zaka ci na dare. Wallahi maka idar da sallah baka kama gaban ka ba sai na yi mungun saba maka. Ya faɗa yana yin gaba. Dariya ce sosai take cin TJ, amma sai ya dake tare da nuna shi bai ma san yayi ba. Ko da suka idar da sallah sai suka shiga sabgoginsu, ba su koma gidan ba sai bayan sallar isha'i. Sannan Aliyu ya samu kansa, don duk wata kaddara tasa ta Kano sai da TJ ya nuna masa ita. Kuma duk da haka ba su gama karɓar motar yayi a hannun TJ, inda ya wurgar da TJ din a hanya, wai ya nemi hanyar gidansa don shi bai iya cin kwan makauniya ba. TJ sai dan a daidaita sahu ya ɗauka ya kama hanyar gida tare da murnar shiryawar dan uwansa da matarsa. Har ya kama hanyar gida sai ya ga ba zai shiga haka salin alin ba, don haka sai ya karkata akalar motar yayi wajen Yahuza su yayi siyo masa tsire da kuma gasasshiyar kaza, sai ya gwata mai sanyi. Har ya kama hanya sai kuma ya dawo ya ce a sake masa irin haɗin da ya siya. Sai ƙarfe 9 na dare ya shiga gidan, yana nan dai tsakar gidan shiru. Ɗakin iya ya shiga direct, inda ya ci karo da 'yan uwan babansa. Sun gaisa a mutunce sannan ya zauna. Kowanne sai ya rasa abin da zai ce dan ba saba ba suka yi ba. Da Aliyun ya ga shirin ya yi yawa sai kawai ya ɗauko ledar Yahuzar guda ɗaya ya miƙa wa iyar. Ga wannan kici, ya faɗa a takaici. An gode, Allah ya albarka ya ƙara buɗe. A ciki ciki ya ansa amin ɗin, ya miƙe ya masa sallama tare da fita daga ɗakin ya nufi ɓangaren Zainab ɗin. Washe gari ƙarfe 8 muna airport domin hawa jiragen da zai kai mu birnin tarayya Abuja. Aliyu ne ɗauke da Muhammad, inda ni kuma na riƙe hannun Haidar. TJ ne ya rako mu airport, sai tsokanar Aliyu yake yi. Dan uwa, nan gaba in aka kuma daka maka yajin nan, gidana zan kawo yayata in ɓoye ta. Shiru na yi ban tanka masa ba dan maganar ba tawo ba ce. Shi ma Aliyu bai tanka masa ba, sai ma ci gaba da yayi da amfani da wayarsa wacce take hannunsa. Tunda muka shiga motar ko me yake yi da ita oho. Mun hau jirgi lafiya mun kuma sauka birnin tarayya kalau, muka kama hanyar gida. Alhamdulillah, na je na samu gida kamar yadda na bar shi tsaf da shi, sai ma karin gyara da ya samu. Hankali na a kwance ci gaba da tafiyar da hidimar gidana ba tare da wani matsala ba. Muna waya da su iya sosai, ina jin halin da suke ciki. Idan akwai wani taimako ko wani sabga ta tashi suna faɗa min, zan faɗa wa Aliyu, shi kuma sai ya aika masa da abin da ya samu. Gaskiya Aliyu ya canza ba laifi, dan ya fi da matsala ta ɗaya da shi yanzu na rashin ƙara yi magana akan neman mahaifiyarsa. Ko da irin na yi masa magana akai sai ya ce shi ya ƙi kyauta ta zaton ta mutu, amma ina ƙara ƙarfafa masa gwiwar akan ya neme ta. Ran nan muna zaune aka kira shi a waya cewa an sami mai irin sunan maman shi, sai sa a ƙara bincike sosai akan ta, amma abin mamaki sai aka gano ba ita bace. Na ɗauka zan ga hankalin shi ya tashi ko bai ji daɗin abin ba, sai na ga shi ko a jikin shi kamar ba abin da ya faru. Wannan abin ya bani mamaki, don haka sai na tunkare shi in In ji dalilin shi na nuna ko in kula. Habibi, kamar baka yi bakin ciki da ya kasance ba ita ce mamanka ba. Murmushi yayi ya juyo ya kalle ni. Na rantse miki da Allah, ko kaɗan bana son haɗuwa da ita. Me yasa? Saboda ita ma ba ƙaunata take yi ba. Me aka yi kasan haka? Juyowa ya sosai ya kalle ta tare da riƙe min hannuna. Habiba ce matar da ta yarda ni ta gudu ranar da ta haife ni, kina ganin za ta kuma biɗata? Kin san me yasa ta yadda ni? Girgiza kaina ne, idan ni a labarin da ya bani kamar kuruciya ce take ɗawainiya da ita a lokacin. Ta yarda ni ne don ta manta da ni da ko mahaifina, inda ta yarda ni ko don wani abun ba wannan ba. Ya kamata ko su ɗaya ne ta neme ni, amma ko da wasa ba ta taɓa tunanin in ɗan jaririn ɗana da na ijiye ba. Maganar shi akwai kamshin gaskiya. Fi sabilillahi, abin da mijina ya faɗa gaskiya ne, amma tunda sulhu nake nema yi da shi da mahaifiyarsa, sai na kaɗa baki na ce, a koda yaushe ka kasance mai yi wa ɗan adam uzuri. Ina laifin mu neme ta in ta nuna da gaske so take yi ta manta da kai ɗin? It's fine by us. In kuma wani uzurin ne sai mu yi mata ko. Kina ganin akwai uzurin da zai sa mace ta ki neman abin da ta haifa har zuwa shekara 30? Kina ganin akwai irin wannan? Nasa bakin magana ne idan gaba ɗaya maganar shi ta fita wa gaskiya. Haka na haƙura na sauko tare da cewa ni dai dan Allah kawai ya neme ta dan ni. Neman alƙawarin zai neme ta don, amma idan ta nuna ba ta son mu'amala da mu, ba zan ƙara ta da zancen ba. Na amince. Sannan ya ce min zai sake sa waɗansu su kuma bincika masa ita. Godiya na yi masa sosai, inda ya katse min tare da cewar, ke dai ki yi fatan kada Allah ya sa ta watsa miki ƙasa a ido in kun haɗu. Amin kawai na ce tare da rungume shi. Tafiya ce ta kama Aliyu China, inda ya nemi mu tafi tare, ni kuma na nemi alfarmar in ɗauko 'yar autar mu mu tafi tare saboda da yara za mu, ni kuma ina fama da kaina. Aliyu bai Musa min ba, ya ce mu tafi da Hannatu ma ta dinga taimakawa Aminar kula da yaran. Mama na kira na shaida mata tafiyar da za mu yi da Amina. Murna a wajen mama kamar me ta haɗa Amina ta hankaɗo min Abuja. Fasfot aka yi masu ita da Hannatun, muka shiga neman biza na barin ƙasar. Tunda Amina ta zo sai ta shaƙu da yaran sosai, kuma ita ce take musu tare da taimakon Hannatu. Kullum za ka tsince su ita da Hannatun a tare, ko a kicin ko a ɗakin yaran. Wannan ne ya sa ni sakin jikina. Bizar tamu bata fito ba, ko in ce ta su Amina, don tamu ta fito tun yaushe. Aka aiko wa da Aliyu gayyatar bikin ƙarasa sanin juna na masu manyan jiragen ruwa na duniya tare da haɗin gwiwar masu manyan kamfanoni na duniya. Kasancewar ɗaya baya iya ci gaba sai da taimakon ɗaya. Taro akan sanin juna tare da sanin kan abin da ya dace a yi tare da gina kyakkyawar mu'amala tsakanin masu kamfanin da masu yi musu dakon kaya zuwa garuruwa, wanda sai kana da babban matsayi sannan za a gayyace ka. A Ingilan za a yi, a garin Man City. Yaron Aliyu na can ya kira shi idan an ba da aibi din har da Aliyu, kasancewar an san shi ma yana da manyan jiragen da suke shige da fice da kayayyaki. Ko da Aliyu ya ji saƙon sai ya ce wa da yaron nasa shi ya wakilce shi, don shi ba zai iya zuwa ba, zai je China. Sa wannan harkar fa ta manya ce, manya manya ne na ƙasashe za su taru. Wannan zai ba da damar ka haɗu da manya, kai ma ka ƙara bunƙasa taka harkar. Shi yasa in ce ka je. Sa ai wannan dole sai kai, ka san manyan nan sun fi son su haɗu da mutum in person. In son zan je China ne ni da iyali na fa. Habasa, tun yaushe kake wannan harkar? Wannan ai kamar dama ce muka samu. Tun yaushe muke wannan harkar amma ba mu taɓa samun dama irin wannan ba. Kaga wannan damar za ta sa ka ƙara bunƙasa sunanka da kuma harkar tamu. Mu ma a dinga ramawa da mu. Shiru Aliyu yayi, amma shi kan zuwa England ɗin nan bai yi masa ba, duk da duk abin da Peter yake faɗi gaskiya ne. Barin ma ya haɗu da masu manyan kamfanoni kala-kala, tun da yanzu iyakacinsa ya kai ɗanyen mai China da Amerika, ya ɗebo kaya daga China, Amerika, Thailand, Saudiya sai Dubai. Amma hanyar zube samu change ɗin da jiragensa za su dinga duniya da kaya ba. Duk da dai cewar yana da jirage masu girma da ingancin da za su dinga iya zuwa zaga duniyar tare da kwasar kaya ko a ina da kai su duk wani loko da saƙo na duniyar. Okay Peter, make the preparation. I will be there insha Allah. Insha Allah, in the Peter, I will be coming with my family and my wife sister. So look for a comfortable hotel for us. Yes sir. Ko da Aliyu ya kashe wayar sai ya gaya wa Zainab cewar sai sun fara biyawa ta England domin ya halarci mitin ɗin kafin su wuce China. Da farko bata so hakan ba, don ita bata da wani buri da ya wuce ta gansa a China, don Aliyu ya je ya kuma ganin dakta. Don tana lura da shi yana fama da zuciyarsa, kai ya ɓoye mata yake yi. Amma ta sha farka da daddare ta gan shi a zaune riƙe da kirjinsa yana salati. Sam ita bata san wannan halin irin namijinta ba, a ce mutum yana ciwo amma ba zai je asibiti ba. Shine ma dalilin da yasa ta ce za ta bi shi China. Amma in ba haka ba, me zai kai ta birnin Sin da wannan cikin, duk da dai har yanzu bai fi wata 3 ba?
Sai da Aliyu ya rarrashe ta tare da faɗa mata kwana 10 kacal za su yi a Ingila ɗin sannan ta sako, sai kuma Mimma ta faɗo mata. Ai Mimma ta ce a Ingilan take, lalle ko in haka ne insha Allah in ta je za ta neme ta. Dole Aliyu ya canza akalar neman bizar su zuwa Ingilan, cikin ikon Allah suka samu, sai shirye-shiryen tafiya. Ta Lagos za mu tafi, don haka na yi murna sosai, ko ba komai zan ga gida. Ana sauran kwana 5 mu wuce Ingilan Aliyu ya bar mu muka tafi Lagos. Mun sha yawo sosai a Lagos sannan Allah ya kawo mu lokacin tafiya. Ali ya zo har gidanmu, sun sha hira da babanmu sosai, inda ya yi masa alkawarin kujerar Makka da shi da mama da Khadija da Maryam. Babanmu har da hawayen farin ciki don bai taɓa kawowa, ko da yake na ji su Maryam suna cewa tunda na auri mai kuɗi, sun ji mama tana cewa mijina zai kai su hajji ita da baba, ba su san har da su ba. Ni kaina ban san tafiyar ba. Sai na ji Ali ya kuma shiga raina, na kuma gode wa Allah da ya bani miji irinsa. Mama har da rawa, kun san idan aka ce mutum al'adar bai rabe ta shige shi, dole sai an masa uzuri. Ni ma na yi masa godiya sosai, su Maryamu ma suka kira shi. Takanas suka yi masa godiya. Ran da za mu tafi har airport su mama suka rako mu, mu ma sai rawar kai take yi. Yarta za ta tafi Turai. Muka yi sallama muka kama hanyar shiga jirgi sai Turai ɗin gaske. To ma yi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.